Akwai wani ciwo da yake da hatsari, ciwon da yake kama ɗan adam. Allah ka tsare mu.
Amin.
Wallahi sharrin wannan ciwo da ya kama ka ƙara ka kamu da coronavirus. Da wannan ciwo ya kama ka ƙara ka kamu da ciwon Ebola. Hatsarin ciwon ya fi hatsarin ƙanjamau, ya fi hatsarin hawan jini da ciwon sukari, ya fi hatsarin tarin fuka. Wani ciwo ne wannan? Shine ciwon shaƙawa. Ciwo na me? A shaƙawa. Me ake ciwo a shaƙawa? Shine taɓewa. Wannan ciwo yana kama ɗan adam. In ya kama ka tun daga nan duniya za ka fara shiga bala'i, ba sai an je lahira ba. Idan ka je lahira kuma ya ƙara bin ka can. Malamai suka ce idan ka ga harkar ka duka Allah baya sa mata albarka, kana kasuwa kana ta wahala, ga wasu nan da suka fara daga baya sun yi jari, Allah ya sa wa kasuwancin su albarka, sun yi gidaje, sun yi aure, sun yi motoci. Yau sama da shekara 20 kana zuwa kasuwar ƙauye kana ta bugawa, amma kullun tsiya-tsiya. To in ba sa ba ciwon shakawa ya kama ka. Idan kaga kana harka ta siyasa Allah ya ƙi sa albarka, duk jam'iyyar da Allah yake so ta faɗi sai ya sa ka ciki. Ku riƙa lura, akwai da duk jam'iyyar da ya shiga sai ta faɗi. Idan ta faɗi sai ya zuciya ya fita. Sai ya sake faɗa wancan jam'iyyar. Dan ma da ya shiga sai ta zama bala'i ya auka mata, sai ta yi kulikulin rakiya ta faɗi. Duk inda ka shiga ba albarka, Allah ya ƙi ya sa wa harkar ka albarka. Ba wani abu ne dalili ba, ciwon shakawa ne ya kama ka. Idan kai kana aikin gwamnati baka samun ci gaba, kowa ya tafi ya barka, ga qualification kana da shi, ga ƙwarewa kana da ita, amma Allah ya ƙi sa wa abun albarka. Ka koya wa na ƙasa aiki su zo su wuce ka, kai ne ga kanan ka zama dambalalle, ka rasa yadda aka yi. Ba wani abu ba ne, ciwon shakawa ne ya kama ka. Idan kai kana harkar neman ilimi, Allah ya ƙi sa wa ilimin albarka, kullum ka zama da ƙiƙi, kowa ya zo ya wuce ka. Ba komai yake faruwa ba, ciwon shakawa ne ya kama ka. Idan kaga ko aure ka nema, to matan ƙwarai ba za a baka ba, ka rasa yadda aka yi. Kai wallahi ta kalle ka ta ce ban so. A ce ai ko bai da matsala, ga kaza ga kaza ga kaza, ta ce billahi lazi ko a kafa aka ɗore mun shi zan kwanci. Akwai wacce ta ce ko wajen gudun fanfalaki a lahira ba ta so Allah ya hada su. Wannan alama ce ta ka kamu da ciwon shakawa. Idan ciwon shakawa ya kama ka, wallahi ko gaskiya da wuya ka iya gane ta. Wani batacce batacce, sakarai sakarai, dambalalle dambalalle, haka za ka karasa rayuwarka. Allah ka tsare mu da ciwon shakawa.
Amin.
Wannan a duniya kenan. A lahira kuma matuƙar wannan ciwon ka mutu tare da shi, ana zuwa lahira dama Allah zai ce a wuce wutar jahannama ne. Wani zai ce dama malamin da ya saba kai mutane wuta, ba ni na kai su wuta ba, alaramma ne kai su wuta. Alaramma je ka suratu Hudu, fa ammal ladzina shaqu.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
In sun shiga za su fito.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Allah ya ce fa ammal ladzina shaqu, amma waɗanda shaqawa ta tabbata a gare su, taɓaɓɓu inji Allah madaukakin sarki, suna zuwa lahira Allah ya ce fa fin nari, wuta kawai inji Allah. Kai ka ji wata aya, ba inda za a je zango. Fa ammal ladzina shaqu fa fin nari, lalle waɗannan taɓaɓɓu da shaqawa ta same su suna zuwa lahira Allah ya ce fa fin nari, wuta kawai za a yi da su inji Allah. Allah ka tsare mu da ciwon shakawa. Ƴan wutan ma da aka tambaye su me ya kawo ku har kuka fada cikin wuta, Qalu rabbana galabat alaina.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Qalu sai suka ce rabbana ya ubangijinmu, abin da yasa kaga mun tabe har mun shiga wuta, galabat alaina shiqwatuna, shaqawar mu ce ta rinjaye mu ya Allah. Ashe wannan ciwon a lahira sai ya dangana da kai da wutar jahannama. Allah ka tsare mu.
Amin.
Malamai suka ce wannan ciwon yana da rigakafi. Akwai halaye guda shida da ka ganka cikin shakawa to binciki kanka kana da matsala da ɗaya daga wayannan halaye guda shida. Wayannan halaye guda shida duk wanda yayi ƙoƙari ya haɗa su to ba zai haɗu da ciwon shakawa a duniya ba, a lahira kuma in Allah ya da aljanna zai wuce kai tsaye. Allah ka sa muna ciki.
Amin.
Da kaga harkar ka ta dagule, duk inda ka kama ya wargaje, duk inda ka sa hannu Allah ya barka, ka shiga bala'i. Kasuwa taƙi, ga ka kana ta yawo da kwalin digiri yau shekara 9 ba inda baka kai CV ba, ka gagara samun aiki, ka tabe, duniya ta kulle ka sama ta kulle ka ƙasa. Abu na farko, idan kana da uwa tana da rai, fara bincika ya alaƙarka da ita take. Abu na farko kenan. Wallahi duk wanda yake da uwa yake kyautata mata, ciwon shakawa bai isa ya kama shi ba. Duk harkar da ya shiga sai Allah ya sa mata albarka. In karatu yake Allah zai sa wa ilimin albarka. In aikin gwamnati yake Allah zai sa wa aikin albarka. In kasuwa yake Allah zai sa wa kasuwa albarka. In siyasa yake Allah zai sa wa siyasa albarka. In shugabanci yake Allah ya sa wa shugabancin albarka. In bai da kokobo, rashin kokobo ma Allah ya sa mai albarka. Daga lokacin da kake da uwa ba ruwanka da ita, ba ka taimakonta, ba ka kyautata mata, matanka sun fita daraja, matanka na ɗaura zanin 120,000, uwarka na ɗaura zanin naira 7,000. Allah wadaranka duniya da lahira. Wai akwai wanda wai shi mai ɗan dama dama, wai ya siyo turamen zannuwa guda 3 masu tsada, ya zo miƙa wa matar guda 2, ta ce wannan fa, ya ce wannan kuma tsohuwa zai baiwa matar shi biyu, uwar shi ɗaya. An yi adalci? Kun san me ya faru? Sai matar ta ce ban gane ba, kenan kana nufin irin zanin da nake ɗaurawa ita ma inda shi za ta tsaura, tsohuwa irin wannan ta ma sa darajin wannan, in ban da karambani da neman iya jiji da kai da wani neman sani, kawai ta rufe shi da bala'i. To ita ma inda ta zama kishiya ta kenan da za a ce darajar da za mu sama quality iri ɗaya. Ya ce ki yi haƙuri, ban san abun haka yake ba, hada duka in Allah ya kai mu gobe na samu mata kokon debuwa. Uwar shi da ta haife shi. Ya za Allah ya sa albarka a rayuwar wannan? Idan kana so rayuwarka ta yi albarka, duk inda ka shiga Allah ya sa haske a ciki. Idan kana da tsohuwa, danna da gudu ka canja riƙon da kai mata. Kana yin wannan zaka fara ganin haske a cikin lamarinka. Ana rama Allah ya ba mu labarin Annabi Isa a cikin Alƙur'ani mai girma. Qala inni Abdullahi atani alkitaba.
Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya.
Sannan
wa ja'alani mubarakan aina ma kunt.
Aha.
Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya.
Sai ya ce me?
Wa barran bi walidati.
Saboda haka
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Alƙur'ani mai girma ya ce wannan ita ce mu'jiza da Annabi Isa ya fara nunawa a bainar jama'a. Shine yayi magana yana jariri. Amma Bible ya ce ba shine mu'jizar da Annabi Isa ya fara nunawa ba. Mu'jizar da ya fara nunawa, sun je fati ne da mahaifiyarsa. Ana shan giya, giya ta ƙare, ana tsakiyar fati. Aka ce to an samu matsala fa. Ina za a samo giya babu, wai akwai wasu tuluna na ruwa, sai yayi mu'ujiza sai mai da suka zama giya, aka ci gaba da kwankwada. Bible ya ce wannan shine karamar da Annabi Isa ya fara bayyanarwa. Allah ya isa. Annabi Isa yana jariri, Lokacin da uwarsa ta ɗauko shi, jama'ar gari suka tare ta, aka yi mata tsiye, ina ta samo shi? Ta ce ba ni za ku tambaya ba, ku tambaye shi ya gaya muku inda na samo shi da kanshi. Suka ce kake rena mana hankali, ya jariri zai yi magana? Sai ga jariri yana magana. Ƙala, buɗar bakin Annabi Isa ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Ashe ya san nan gaba wasu za su ce masa Allah, nan gaba wasu za su ce masa ɗan Allah. Shi yasa maganarsa ta farko a duniya shine ya kare kansa, ya barrantar da kansa daga cewa shi Allah ne ko ɗan Allah. Buɗan bakinsa abin da ya fara cewa, ƙala inni Abdullah, ni bawan Allah ne, ataniyar kitaba, Allah zai bar littafin Injila wanda zai yi wa'azi da shi, waja'alani nabiyya, sannan Allah madaukin sarki zai sanya ni na zama annabi mai kira zuwa ga addinin shi. Sai ya ce waja'alani mubarakan, sannan Allah ya sanya ni na zama mai albarka, aina ma kuntu, duk inda nake, duk harkar da na shiga sai kaga albarka a cikin ta. Yace ma dumtu hayya wa ausani bis sala, yayi mun wasiya da sallah, wa zakka, da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina da rai inda nake albarka ne, matuƙar ina da rai ina yin sallah, matuƙar ina da rai ina yin zakka. Kamar an tambaye shi me yasa duk inda kake akwai albarka a wurin, sai ya ce wa barran bi walidati, ni ko mai biyayya ne zuwa ga wa? Zuwa ga mahaifiyata. Bai da uba sai wa? Sai uwa. Ya ce wa barran, Allah ya sanya ni na zama mai biyayya ga mahaifiyata, saboda biyayyata ga mahaifiyata, walam yaj'alni jabbaran, Allah bai sanya ni na zama kangararre ba, shaqiya, taɓaɓɓe. Ashe mai biyayya ga iyayensa ba zai taɓa zama jabbaran shaqiya ba, ba zai taɓa zama kangararre taɓaɓɓe ba. Matukar kana biyayya ga tsohuwa, kana kyautata mata, kana daɗaɗa mata, wallahi duk harkar da ka shiga sai Allah ya sa albarka, sai ya sa haske a ciki. Matasa, ashe ga hanyar da ake samun albarka a cikin sauƙi. ‘Yan bidiya, kuna neman albarka, ku je ku bi uwarku. Ba shehu yake ba da albarka ba, ba waliyi ke ba da albarka ba, ba ƙudabi ke ba da albarka ba, ba asfiyawu ke ba da albarka ba, ba ƙudaba'u ke ba da albarka ba, ba nujaba'u ba, ba gausi ba, ba. Idan kana neman albarka, je kyautata wa tsohuwa. Kun je kuna ta bautar shehunai, kun ba tsohuwa cikin wahala. Kuna ta yanka wa shehunai raguna da kaji, ga tsohuwa can rabon da ta ci nama ta manta, haƙoranta har sun yi dafi, da za ta cije ka sai an maka allurar tetanus. Kana hauka, kana can kana bautar shehu. Da ka yanka wa shehu rago, ƙara ka yanka wa ubanka. Da ka kai wa shehu buhun nan shinkafa, je ka kai wa tsoho in yana nan da rai. Idan albarka kake nema. Kuna ta ɗinka wa shehu ne manyan riguna, ga tsoho can bai da riga arziki ta zuwa masallacin juma'a. Kun ba tsoho cikin talauci, ya koɗe, ya bushe, ya kanjame. Wani tsohon da za ka ƙisa a shana ka sa masa a kwankwaso sai ta kama. Amma kuma dan shi mahaukaci yana can yana bautar shehu ne. Albarka kake nema, je kyautata wa tsohuwa, can ake samu albarka. Wallahi uwarka in ka kyautata mata, wallahi in za ta ma addu'a ba ta da bukatan sai ta yi salatin annabi 11, ba ta da bukatan sai ta yi ayatul kursiyu, ba ta da bukatan sai ta yi falaki da nasi, da ta ce ɗan ladi Allah ya maka albarka, an gama.
Na'am.
Uwarka ita kare ta yi maka addu'a, Allah ya fi karɓan addu'ar fiye da duk malaman Sokoto su taru su yi maka addu'a. Kuma duk malamin da ya tsine maka aikin banza ya yi, matuƙar tsohuwa ta ce Allah ya maka albarka. Ba su da wani tasiri. Uwarka je kyautata mata. Wallahi akwai mutanen da na sani sun shahara a Najeriya. Siyasa su duk inda suka shiga sai ga Allah ya buɗa musu, inda baka tsammani su wuce sai su wuce.
Wallahi saboda mamaki na ce bari na fara research a kansu. Sai na gano sirrin taimakon tsoho su suke.
Na'am.
Ba zan kira sunansu ba, kar ku ce na musu campaign. Ɗaya a Kano yake.
Na'am.
Shugaba ya san shi. Na ce wai kai menene sirrin siyasar ka? Duk inda ka shiga sai ga ta buɗe. Ya ce to daga Allah ne. Ni ma na rasa me yasa. Sai na ce uwarka tana da rai? Ya ce tana da rai. Na ce ya alaƙar ku da ita? Ya ce wallahi duk duniya babu abin da nake girmamawa da karramawa a duk halitta Allah a nan cikin duniya da nake kallo kamar uwata. Ya ce yanzu idan ka je gidana, ya ce kujerun da ke falon uwata sun fi kyau fiye da kujerun da ke falo na da falon matana. Kafet da na sa a ɗakin tsohuwa ya fi tsada fiye da kafet ɗin falo na. Labulan falon tsohuwa sun fi tsada fiye da labulan falo na da falon matana.
Na'am.
Ya ce a matana akwai wacce nake ji da ita, wasu na ganin kamar ta mun sihiri saboda yadda nake ƙaunata, ni kuma saboda kyautata mun da take ina jin daɗin zama da ita. Ya ce ran da na shigo cikin gida sai na ji tana magana da tsohuwa, tana ɗaga wa tsohuwa murya. Ya ce wallahi ban san sanda na sake ta ba. Ya ce ba juyin duniya da ba in dawo da ita, na ƙi dawo da ita. Sai da ta je ta roƙi tsohuwa gafara, tsohuwa ta kira ni ta ce umarni nake baka ka dawo da ita. Ya ce a ranar da dawo da ita. Ya ce kuma duk duniya ba matar da nake so kamar ta. Yana faɗin wannan na ce al'ana hasasal haq. Na ce gaskiya ta bayyana. Sirrin kenan. Sirrin kenan. Mutum na biyu, shugaba shi ma ya san shi. Mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. Shugaba ya kwashe mu a jirgi da maluma muka je yin ta'aziyya. Da muka je aka yi masa ta'aziyya, shugaba ya masa wa'azi, ya jajanta masa, ya ce kayi rashin masoyiya da ba za ka ƙara samun irinta ba. Kowa sai dai kai malaji da shi yanzu a rayuwa. Sai ke cewa ai shugaba ni na fi kowa sanin asarar da ni. Ni ko mutumin ina mamaki, wai me yasa duk inda ya tinkara sai ya nasara? Inda zaka ga ba zai iya wucewa ba sai Allah ya buɗa masa ya wuce. Sai ya ce wa shugaba, wannan baiwar Allah da Allah ya karɓi rayuwarta, ya ce wallahi duk aikin hajji za ta rubuto masa list na mutum 250 ta ce masa sai ya kai su Makka. Ya ce kuma wallahi ban taɓa rage ko ƙwara ɗaya ba. Ya ce wata ran bayan na samu biza na biya wa'annan mutum 250, sai ta ƙaro man kamar mutum 30 ko 40, ta ce wa'annan ta manta da su dole sai sun tafi. Ya ce ban taɓa sabawa ba. Ya ce ta yi ciwon ido, na ɗauke ta da kai ta asibiti Ingila, aka jinya ta a Ingila. Shugaba haka ne? Ya ce da ta je Ingila aka yi mata jinya, aka yi mata aiki, yanzu saura ta ƙarasa warkewa. Sai na ce mai ita ba za ta iya zama Ingila ba, in dawo da ita Najeriya. Ya ce na ce me yasa nan kina zaune ga gida ga likitoci ga komai duk abin da ke so akwai. Ta ce ita ba za ta iya zama wurin da ba ta jin kiran sallah ba.
Allahu Akbar.
Da za ku san wane ne mutumin wallahi da kun sha mamaki. Uwa ta ce ba za ta iya zama wurin da ba ta jin kiran sallah ba. Ya ce to ya kike so a yi inna? Ta ce dole ka dawo da ni Najeriya. Ya ce na ɗauko ta na dawo da ita Najeriya. Likitocin da ke Ingilan na sa aka ɗauko su na biya su da tsada su zo su ci gaba da jinyata a Najeriya har ta warke. Ya ce bayan ta warke sai ta kira ni. Ta ce na kira ka ne ɗana in maka godiya, na yi larura ta ido ka kai ni Ingila ka yi jinya ta. Ta ce to amma a nan jihar akwai talakawa da ba su da ‘ya'yan da suka zama gwamna, ba za su iya ɗauka na su kai ni, ‘ya'yan su ɗauke su kai su Ingila ba. To su kuma idan sun yi ciwon ido wa zai jinya su? Ta ce ni na ji na haife ka, to wa'inda ba su haife ka ba ya za su yi? Ya ce me kike so na yi? Ta ce irin wannan asibitin da ka kai ni Ingila aka yi jinya ta, ina so ka gina irin ta a nan garin, yadda 'ya'yan talakawa iyayensu su ma in sun kamu da ciwo a kawo su a jinyarsu. Ya ce haka ta sani gaba, sai da na yanke duk abin da nake, sai da na gina irin wannan asibitin da aka yi ta Ingila a nan. A lokacin na kalli shugaba na ce idan ka ji wani ba banza ba, wannan mutumin duk sirrin cin nasararsa a rayuwa wannan tsohuwa ce.
Ita ce. Wani ya taba ce mu, wai Malam Kabiru, me yasa baka tsoron ma shehunan bid'an nan? Mu muna ganin in sun mana tofi za mu mutu, kai ka haukan suka tuƙi tsaye. Na ce ba gane sirrin ba, ya ce bai gane sirrin ba. Na ce sirrin shine uwata tana nan tana mu addu'a.
Allahu akbar.
Banda wannan ba wani sirri. Na ce duk sanda zan je wa'azi ko zan je tafsiri, in zan zo Sokoto tafsiri, sai na bi ta wajenta na tambayi duk matsalolin da ake da suna warware su. Sannan na ce to hajiya za mu tafi da'awa, a mana addu'a. Ta ce Allah ya tsare ka, Allah ya kai ka lafiya, Allah ka tsare ɗana, ka kai shi lafiya, ka dawo min da shi lafiya. Ha, tsohuwa ta faɗi wannan sannan ji tsoron taranka. Wallahi da na fito na tsaya sai in ji ban taɓa jin ƙarfi da fawa ba.
Guje.
Shehi ba ma ya zo da kulumboto ba, in ya ga dama ya ɗauko sanda ya zo gaba da gaba wa bulos abin da ya. Duk wannan hasken da Allah ya sa cikin da'awar mu, wallahi addu'a tsohuwa ne. Je samu Sheikh Abdullahi Balalau, tarihin da zai baka kenan. In ya faɗa maka tsakaninsa da mahaifiyarsa zaka fashe da kuka. Shi yasa duk inda suka shiga sai Allah ya sa albarka. In dai zaka zama wa barran bi walidati, to ka shirya walam yaj'alni jabbaran shaqiya sai ta tabbata a gare ka. Daga sanda ka wulaƙanta tsohuwa ba ruwanka da ita, ka shiga bala'i. Akwai kissa da nake baku, shugaba ya san magana. Wani a nan Abuja, wai matar shi yana zaune tare da matar shi da uwar shi. Wai matar ta ce masa wai ita ba za ta iya zama da uwar ba. Ni billahi lazi ba zai yiwu ba, ni ba zan iya zama da inda ba. Yau na me ina da ƙuruciyata ta samu hawan jini a banza da wofi. Ya ce to ya kike so a yi? Ta ce a tattara ta mai da ita ƙauye. Dama ban da kamar rabani naka Abuja wajen zaman tsofaffi ne. Wai kun san me yayi? Wai sai je ya samu uwar. Ya ce ina ki haƙuri. Allah ya gani na iya bakin ƙoƙari na. To amma hajiya ta ce bata yadda ba. To ya na iya? Saboda haka sai ki shirya mai da ke ƙauye. Tsohuwa tana kuka ya tattara ta mai da ita ƙauye. Kun san me matar ta yi? Da ya mai da tsohuwar ƙauye sai ta karɓi kuɗi a wurin shi, ta sa aka yi renovating ɗin block ɗin da uwar take zaune a ciki. Aka sake tile, aka sake fenti, aka sake air conditioner, aka sake kayan banɗaki, aka sake kujeru da gado, aka sa split air condition, ga kujeru 3 seater, 2 seater, 1 seater, ga refrigerator, ga Chinese carpet, ga. Sai ta ɗauko uwarta ita kuma daga ƙauye sai ta kawo ta taje a wurin. Yanzu ta kori uwar shi ta kawo. Yanzu zai je ofis ya zo ya durƙusa ya gaida uwarta tukuna sannan ya tafi. Da labarin tambaye ku, ko ku aka ba takarda da biro aka ce gurbuta sunayen yan wuta, wannan matsiyashin za ku sa sunan shi ko ba ku sa sunan shi ba? Tun daga ranar yake cikin bala'i. Tun daga ranar ya shiga musiba. Tun daga ranar ya shiga halin kakanika. Ya ku bayin Allah, da ka ga rayuwa ta rikice maka, ka ce ni na rasa yadda aka yi, wataƙila ma an samu hannu ne, ba wanda ya sa maka hannu, ka watsar da tsohuwa ne. Matasa, za a koma riƙe tsohuwa.
Na'am.
Tsohuwa za ta gagata. Ko da ko je ka yi ka samu kuɗi, sai ya mata ƙaton gwangwanin madara, da ƙaton gwangwanin Milo, da ƙaton gwangwanin Bombita, da ƙaton biredi, da gasasshiyar hanta, da gudi-gudi. Kaga abun mamaki, in ta fara tsufa ma sai ta fasa. Abu na biyu,
Na'am.
idan kaga rayuwa ta rikice maka, komi ka shiga baya albarka, to dawo ka duba alaƙa ka da Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Wataƙila ka ƙaurace Alƙur'ani mai girma. Dawo kai tunani, yaushe rabon da ka ɗauko Ƙur'ani ka buɗe ka karanta?
Gaskiya.
Yaushe rabo? Ina mamakin nasarori da Allah yake ba shugaba a rayuwarsa tun tasowarsa har zuwa shugabancinsa. Sai da na zo kusa da shi na gane sirri.
Na'am.
In za mu tashi daga nan gurin Sokoto zuwa Abuja a mota, to in Allah ya tun daga Sokoto har mu shiga Abuja, Qur'ani ne a hannun sa mota yake karantawa. In za mu tashi daga Kano mu tafi Abuja ko daga Abuja zuwa Kaduna, in dai muna cikin mota da an fara tari dama da alwala zai shiga. Yana ansa maka zai ɗauko Qur'ani ya fara karanta, kai da kanka zaka shiru ka rabu da shi. Da kaga abu ya rikice, to binciko alaka ka da Qur'ani, ka kaurace masa. Shi Qur'ani yana hana tabewa. Allah madaukin sarki ya ce daha.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ba mu sauka maka da alqur'ani dan ka tabe ba. Alqur'ani yana hana tabewa ne. Alqur'ani yana hana shakawa. Matukar karke Qur'ani ba tabewa. Matukar karke Qur'ani Allah zai sa wa dukiyarka albarka. Ita karanta Qur'ani Allah ya sa wa aikin gwamnatinka albarka. Ita karanta Qur'ani Allah ya sa wa siyasarka albarka. Akwai wani ɗan siyasa a Najeriya, na san shi, shugaba ya san shi. Ya yi gwamna shekara 8. Amma kusa abin da yake ba mu mamaki, tun da ya zo duniya bai taɓa faɗi zaɓe ba. Duk yadda aka rikita aka rikita. Akwai lokacin da saura sati ɗaya a yi zaɓe sannan aka yadda a ba su dama su yi zaɓe. Amma wallahi sai da ya kawo jihar gaba ɗayanta. Yanzu haka in ka je gidansa za ka samu gwamnoni da ke kan kujera, shi bai kan kujera, sun tafi maula su samu su ɗan gurgura. Ba maganar sanatoci ake ko 'yan majalisa ba. Na rasa menene sirrin. Ni da daga kai wani irin ci gaba da ya zama extraordinary sai ya fara research akan rayuwarka. Wallahi da na gama sai na gano sirrin Qur'ani ne. Ban taɓa ganin ɗan siyasa mai karatun Alƙur'anin sa ba. Ga shugaba ba taɓa samun dalilin da za mu je wajensa ba mu same shi Qur'ani yake karantawa. Yana azumin nafila amma in ya sallar lasa sai ya karanta Qur'ani. Wani lokaci har a kira sallar magariba bai sani ba saboda ya nutse a Qur'ani ya shigaltar da shi. Ɗaya daga cikin yaran sai yake cewa mun tafi tare da shi Dubai, akwai kayayyaki da za mu siyo. Ban taɓa maka rantsuwa ba amma saboda girman wannan lamarin. Yace Qur'ani nake karantawa yanzu haka, bai Najeriya yana America ko ta duniya can. Yace kuma azumi ne a bakina. Yace ina rantse maka da girman Allah ka ji yadda abun yake. Sai na samu sirrin Qur'ani mai girma yake. Duk mutumin da ya riƙe karatun Alƙur'ani mai girma, wallahi ba ka yi buga da shi. Yanzu wani alaramma da kake gani, iyayensa duka talakawa ne amma kalle shi. Yayi kama da yana kokowa da masara. Tsakanin ku da Allah ya tambaye ku. Menene ma anzalna alayka alqur'ana litashqa.
فإما ياتينكم مني هدى فمن اتبعه لا يضل ولا يشقى.
Alaramma ya kai mu wuri muna isuwa wurin Allah yarda. Matasa ku riƙe Qur'ani ku ta karantawa. Ku ga yadda Allah zai sa rayuwarku albarka. Mun yi bincike dirasa maidaniya a makarantun secondary school da jami'o'i, sai muka samu yaranmu da ke karatun Alƙur'ani mai girma, wasu ma suka haddace Alƙur'ani mai girma, duk profession da suka shiga they are the best in their course. Ƙarya nake. Ku bincika kowace jami'a, yaron da ya haddace Qur'ani yake karatun Qur'ani, in a medicine yake best, in law best, account best, agric best, biology. Duk abin da zai karanta a duniya is the best. Albarka me? Hasken Alƙur'ani mai girma. Dan kasuwar da ke karanta Qur'ani ba dare ba rana, Allah zai sa wa kasuwancinsa albarka. Dan siyasa da ke karanta Qur'ani, Allah zai sa wa siyasarsa albarka. Amma kun watsar da Qur'ani, kun riƙe rikicin duniya, kun ɗauka dabara ku za ta fishe ku, ina za ku ci? Me za a ƙulla? Akwai wani abu da ya faru mai ban tausayi. Bari in gaya muku. Wani bawan Allah suka yi rigima da matar shi.
Kissa ce da ta faru. Malamai har a littafi sun rubuta ta. Da suka yi fada da matar shi, suka yi rigima, ya rasa yadda zai shawo kanta. Sai ya zo masallaci ya roƙi limamin su akan ya je musu sulhu. Liman ya ce to ai yayi kyau. Liman ya je har cikin ɗakin su da matar. Aka kawo liman shayi da dabino. Ya ci dabino ya sha shayi. Ya zaunar da su ya musu nasiha, sai da ya sulhunta su ya gyara aurensu. Suka yi godiya ya fito. Daga nan liman sai dai aka yi wata ɗaya bai ga mutumin nan a masallaci ba, da kuma kullum a sahun gaba yake. Ranar sai tambaya, wani kan baya zuwa masallaci ne? Aka ce yana zuwa amma baya yake tsayawa. Ya ce don Allah in ya zo masallaci ku sanar da ni. Ya zo masallaci a gawa liman, liman ya sa a kira shi. Liman ya ce kai bawan Allah ya nade daga ganin ka a masallaci. Ya ce liman wace irin tambaya ce wannan? Ya ce da kana zuwa masallaci gaba, amma yanzu ba a ganin ka sai dai ka tsaya sahun baya. Ya ce to ai da na daure na zo masallacin ma na yi ƙoƙari. Yau in ba domin dauriya da dai mai da abubuwa ba abubuwa ba, to ai sallah ma bai kamata in bi ka ba. Liman ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce saboda me? Ya ce liman ban sare da hankali, ka san abin da kai. Liman ya ce wallahi ban san abin da na yi ba. Don girman Allah ka gaya mu. In kai ne wa laifi in nemi yafiyar ka, in Allah ne wa laifi in nemi istighfari. Ya ki faɗa, liman ya matsa, ƙarshe dai aka matsa masa. Sai ya ce to ai ka san abin da ka aikata, ran da ka zo kai mana sulhu da matata, akwai kuɗi da muka aje, kana fita ka nemi kuɗi aka rasa. Matata shekarar muka za ba taɓa ɗaukar kuɗi na ba, ko ba wanda ya shigo ɗakin ban da kai, to waye gaba da su in ba kai ba? Liman ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In zo muku sulhu kuma in saci kuɗin ku. Ya ce to ai abin da ya mana zafi kenan. Liman ya rasa me zai ci. Ya ce kai dai liman a barka za cikin gashinta. Sai liman ya ce za ka yadda wa'annan da muke magana da su mu je ɗakin matarka tare da su? Ya ce na yadda. Ya ce to mu tafi. Suka taho har ɗakin matar. Liman ya ce ran da na zo nan gurin na zauna, ya ce eh ƙwarai da gaske. Kun kawo mun shayi da dabino? Ya ce eh ƙwarai. Ya ce kuɗin da kake magana akan su ga inda ka aje su akan wannan kujerar. Mutumin ya ce eh ƙwarai a nan na aje su. Ashe ka san magana. Ya ce in baka manta ba a rana an yi hadari da iska mai ƙarfi tana shigowa cikin ɗakin kabar windo a buɗe. Ya ce eh ƙwarai da gaske aka yi. Ya ce sai na ga iska tana ɗaga kuɗin suna watsewa. Kar iska ta ɗebi kuɗin ku yi asara ko samu kuɗin da ku gane ba. Sai na tattara su. Sai na buɗe wannan ƙur'anin da ke cikin koba sai na sa muku kuɗin a cikin ƙur'anin. Aka zubura aka ɗauko ƙur'ani, ana buɗe ƙur'ani sai ga kuɗi a ciki. Ƙarshe aka yi shiru. Wannan mutum ya ce to liman ka yi haƙuri an samu akasi. Kun san me ya faru? Sai aka ga liman yana kuka. Ya ce yi to in kai kuka ba zan yi mamaki ba. Babban mutum irin ka a tuhumce ka da irin wannan tuhuma ba ta tabbata ba. Amma dai haƙuri za ka yi. Sai liman ya ce wallahi ba ina kuka ne saboda kun zarge ni da sata ba. Mu masu da'awa zargi mun riga mun saba da shi, ba damuwa bace a wajen mu. Dan Allah muke yi. Ya ce abin da yasa nake kuka, na sa muku kuɗin a cikin Ƙur'ani yau wata sama da wata ba ku ga kuɗin ba. Wannan ya nuna tun daga ran da na bar ɗakin nan ba ku taɓa ɗauko Ƙur'anin kun karanta ba. Da kun ɗauko Ƙur'anin kun karanta da za ku ga kuɗi. A ce ga musulmi da zai yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku bai buɗe Ƙur'ani ya karanta ba, baƙin cikin da yasa nake kuka kenan. Ba sharrin da aka mun ba. Yanzu a tare mu na akwai wanda ya yi wata 6 bai ɗauko Ƙur'ani ya buɗe ya karanta. Wallahi kana iya samun musulmin da shekara guda bai taɓa ɗauko Ƙur'ani ya yi alwala ya ɗauko Ƙur'ani ya buɗe ya karanta don neman lada wajen Allah bai taɓa ba. Balle ya karanto daga Bakara zuwa Nasi ya sauka. Sai ya shiga matsala ya ce ai dama tun da gwamnan nan ya hau abubuwa suka rikici. Banza ta kori wofi.
Wa ya gaya maka akwai mai iya azurta ka banda Allah? Wa ya gaya maka akwai mai iya talauta ka banda Allah? Wa ya gaya maka? Wa ke azurtawa?
Allah.
Wa ke talautawa?
Allah.
Gwamnan Sokoto yana azurtawa? Tsakanin ku da Allah tambaye ku.
Ina.
Yana talautawa? A cikin masoyansa akwai waɗanda suka yi kuɗi ko babu?
Akwai.
A cikin maƙiyansa akwai waɗanda suka yi kuɗi ko babu?
Akwai.
A cikin masoyansa akwai wanda talauci kamar zai kashe su ko babu? A maƙiyansa akwai wanda talauci kamar zai kashe su ko babu? Da yana azurtawa da talautawa haka za ta faru? Ashe gwamnan Sokoto bai azurtawa bai talautawa. Janar Buhari yana iya azurtawa? Yana iya talautawa? A masoyansa akwai waɗanda ke cikin talaucin bala'i ko babu? Ba ku an samu ba. A yan ga duka sharin Janar Buhari ko Buhari ko Rijiya, akwai waɗanda suke cikin baƙin talaucin bala'i ko babu? A maƙiyansa masu fada da shi akwai waɗanda suke samun kuɗi suna yin yadda suka ga dama ko babu? Kuma maƙiyansa ne. A masoyansa akwai waɗanda suke arziki ko babu? A maƙiyansa akwai waɗanda ke cikin talauci ko babu? Wannan ya nuna shi ke azurtawa ko talautawa? Bai azurtawa ko talautawa. In ka rasa wa ya hana ka? To ya kana cikin talauci kamar zai kashe ka, ga Qur'ani a gidanka ka ki karantawa. Allah da ya saukar da Qur'anin ya yaye maka bala'in da kake ciki. Ka zauna kana ta surutun banza da wofi a majalisa. Abu na uku, in kaga harkar ka ta rikici, abubuwa sun dagule, duniya ta ma atishawa tsiya, talauci ya maka ɗaurin goro. Kun sai da ake ɗaura huhun goro? Duniya ta maka ɗaurin tonton. Kun san shi tonton a kulle ta sama a kulle ta ƙasa. Abubuwa sun dagule. To dawo ka kalli rayuwarka, me ya alaƙa ka da addu'a? Kana addu'a ko baka addu'a? Addu'a. Addu'a huwa al-ibada. Addu'a mukhul ibada. Addu'a saiful muslim. Musulmi da addu'a yake takama. Yaushe rabon da zaka tashi da daddare kai nafila ka daga hannu kana kuka kana roƙon Allah ya yaye maka musibar da kake ciki? Yaushe rabon da kai wannan? Wai akwai wanda muna gaisa ya ce Allah gafarta malam, mu muka san bala'in da ake ciki, wallahi baka san musibar da ake ciki ba. Yanzu jiya ba abinci a gidana ba, haka na kwanta da daddare na kasa bacci, ina ta juye-juye har gari ya waye, da safe ban san me za mu karya da shi ba. Nace ka kasa bacci? Yace ka kwana baka yi bacci ba. Yace nace da kasa baccin sai kai kaka. Nace ne ta juye-juye. Nace ban gane ka ta juye-juye. Wai ka ji sakarai, wai ba abinci a gidansa da daddare ba saboda talauci, ya kasa bacci, wai hai ta juye-juye kan gado har gari ya waye. 1/3 na ƙarshe na dare, hadisi ingantacce, Allah na saukowa zuwa sama ta ɗaya sama'ud duniya, saukowa wacce ta dace da shi, zai rinƙa yin kira, wake son arziki in bashi, wake cikin talauci ya roƙe ni in yaye masa, wake son aure ya roƙa in bashi, wake son cin zaɓe ya roƙa in sa ya ci, wake neman promotion ya roƙa in bashi, wake neman aiki ya roƙa in bashi, wake son ɗaukaka ya roƙa in bashi, wake ya roƙa in bashi, ya roƙa in bashi, ya roƙa in bashi. Allah yana cigiya, wake nema a bashi, wai ko kana kwance kana ta juye-juye akan gado. Kai baka gane tabewa ta tabbata akan ka ba. In ban da taɓaɓɓe dambalalle, kai baka iya ganin gwamna, baka iya ganin minista, kwamishina ma fi ƙarfinka, kansilan nan kunun bayan ludayi baka isa gan shi da sauƙi ba. Ga ƙofar Allah a buɗe, ka ƙwanƙwasa kawai a buɗe. Ka kwana baka yi bacci ba, kana mulmule mulmule, wai baka yi tashi kai alwala ka roƙi Allah ba.
Wani irin sakarci, wace irin taɓewa ce ta same ka? Ya ku bayin Allah, addu'a na hana taɓewa. In kana son haske a kasuwa, ka riƙe addu'a. Kana son haske a rayuwa, riƙe addu'a. Kana son ‘'ya'yanka su samu tarbiyya, riƙe addu'a. Kana so Allah ya haɗa maka kan matanka, riƙe addu'a. Kana son zaman lafiya a garin ku, riƙe addu'a. Kana son Allah ya tsare ka hanya, riƙe addu'a. Kana so Allah ya kori ‘'yan ta'adda, riƙe addu'a. Kana so Allah ya magance Boko Haram, riƙe addu'a. Kana son gwamna mai imani mai tsoron Allah, riƙe addu'a. Kana son shugaban ƙasa da zai ceci Najeriya, riƙe addu'a. Kana so addu'a, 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 addu'a. Addu'a ba ta taɓa haɗuwa da taɓewa ba. Taɓe ni diddani la yajtami'ani abada. Addu'a wa shaqawa, abubuwa biyu kishiyoyin juna ba su haɗuwa har abada. Addu'a da taɓewa. Kaf ha ya ayin sad.
صاد.
Sai Allah ya ce,
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Me ya faru?
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Me ya ce?
قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا.
Kun ji annabin Allah ya ɗaga hannu yana addu'a. Lokacin tsufa ma ya kama shi. Matarsa ta tsufa, ƙasusuwansa sun yi rauni, furfura ta feso masa, ka ɗauka itace aka sa wa kananzir aka ƙyasta a shana. Haka furfura ta balbalo masa a kai, ta balbalo. Ai ta wazi har safe, matasa an shirya, mai tayi hatta madala alfajar. Matasa kun shirya, Sakkwatawa jikokin Shehu, daular.